من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام.
يومنا 20 ne ko 21 ga watan shidda shekara ta 2026, wanda ya daidai da biyar ko shidda ne ko? Haya, ba shidda ba ne, biyar ne ko? To, 5 ga watan ɗaya, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1448. Muna ci gaba da yin tafsirar Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratu Alma'ida. Shidda ne yau ko? Shi kenan, an riga an haɗi ai. Mun tsaya daidai aya ta 74, yau za mu tashi kan aya ta 75. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: Mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana yakulani at-ta'am انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. Malam ya ce thumma zakara haqiqatal masih. Sannan Allah subhanahu wataala ya faɗi haƙiƙanin Isa Almasihu, annabin Allah subhanahu wataala, annabi mai girma. To Allah ya faɗi haƙiƙanin shi wane ne, menene haƙiƙanin shi, wa ummihi, kuma Allah subhanahu wataala ya faɗi haƙiƙanin mahaifiyar shi, ita ce Maryam, alladhi huwa alhaq, wanda shine gaskiya game da Annabi Isa, game da mahaifiyar shi. Faqala, sai Allah ta'ala ya ce: mal masihu ibn Maryama, Masihu dan Maryam bai kasance ba illa rasulun, face ma'aiki ne, manzo ne. Kaji hakikanin shi, matsayin shi, girman shi, ma'aiki ne na Allah subhanahu wataala, babban matsayi gare shi, amma bai wuce wannan matsayin ba. Qad khalat min qablihi rusul, kuma annabawa da manzanni sun gabace shi. Ma'ana ba shine farkon annabawa ba, kuma ba shine ƙarshen su ba. Gabanin shi an yi annabawa dubbai, an yi manzanni ɗaruruwa, kamar yadda Allah ta faɗa game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba face manzo ne, kuma manzanni sun gabace shi. To Allah subhanahu wataala anan ya faɗa abubuwa guda biyu, cewa an yi annabawa da manzanni gabanin Annabi Isa alaihi salam. Abu na biyu kuma, shi ma manzan ne, shi ba Allah bane, shi ba dan Allah bane, shi ma dai bai wuce wannan makamin mai girma ba, makamin da ya fi kowane makami girma shine makamin manzanci. Babu wani makami, babu wani matsayi da Allah yake ba halitta shi kaman matsayin annabta da manzanci. Ai abinda Allah yake ni, hadha ghayatuhu wa muntaha amrihi, wannan shine makurashi kuma shine ƙarshen lamarin Annabi Isa. Annahu min ibadillahi al-mursalin, cewa Annabi Isa yana daga cikin bayan Allah ma'aika, waɗanda Allah subhanahu wataala ya aiko su ya zuwa ga bayan Allah a cikin sararin duniyan nan. To yana ɗaya daga cikinsu. Shi bawan Allah ne, kamar yadda ya ce inni Abdullahi, ya ce ni bawan Allah ne. Wani wuri Allah ya ce in huwa illa abdun an'amna alaihi. Annabi Isa bai kasance ba face bawa ne da muka yi masa ni'ima. Wani wuri Allah ya ce lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi.
Annabi Isa bai kyamai ya zamanto bawa ga Allah subhanahu wataala, saboda haka bawan Allah ne shi, ba Allah ba ne, wa shi nan ba dan Allah ba ne, Allah ba ya da da. Alladhi laysa lahum min al-amri, wanda su manzanni ba su da komi cikin sha'anin Allah, wala min at-tashri'i, haka ma cikin kawo shari'a ba su da komi, illa ma arsalahum bihillah, sai dai abin da Allah ta'ala ya turo su da shi, shi kare suke da. Ma'ana su ba su cewa i, ba su cewa a'a, sai dai in Allah ya ce masu ku ce i, ku ce a'a. Allah ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya magana da son zuciya, abin da yake faɗa ba komai ba ne face wahayi ne da Allah yake aiko mashi. To saboda haka sha'anin Allah subhanahu wataala ta hiyar da duniyan nan, manzanni ba su da ta cewa sai abin da Allah ya ce su ce. Haka ma game da kawo shari'a, tsarki ne, arwalla ce, sallah ce, nau'uka na ibada ne, mu'amaloli ne da hudodi na rayuwa, babu abin da za su iya faɗi sai wanda Allah ya ce su faɗa. To shi ma Annabi Isa yana ɗaya daga cikin waɗannan ma'aika da Allah subhanahu wataala ya aiko su ga wannan duniya. Wa huwa min jinsin rusuli qablahu, kuma yana daga cikin wato jinsin annabawan da ke gabanin shi, ma'ana iri ɗaya yake da sauran annabawa waɗanda suka wuce. La maziyata lahu, bai da wani bambanci alaihim a kansu, tukhrijuhu, wanda wannan bambancin zai fitar da shi anil bashariyati, daga kasancewa shi ɗan adam, ila martabatin rububiyya, ya zuwa martaba ta rububiyya, ba ya da wannan. Muna ganewa ko? Sai dai yana da wani bambanci da Allah ya bashi, wanda har yanzu wannan bambancin bai hidda shi daga cikin kasancewa shi bawan Allah ba. Ma'ana yana da mu'jiza da Allah ya bashi, yana da alama, yana iya rayar da matacce da ikon Allah. Ya ce wa uhil mauta bi iznillah, ina rayar da matattu da izinin Allah, ba wai ni ne da kaina nake rayar da su ba, sai Allah ya yarda. Ina warakar da makafi, ina warakar da kutare, ina warakar da waɗanda suke da wata cuta, in maida su da ikon Allah kamar ba su yi wannan cutar ba. Ina ba mutane labarin abin da za su ci da abin da suke adanawa cikin gidajensu, duk da izinin wa? Duk da izinin Allah subhanahu wataala. To saboda haka duk abin da ke gare na mu'jiza to bai hitar da shi daga kasancewa shi bawan Allah, annabin Allah, ma'aikin Allah. Da haka su ma waɗannan annabawan kowa cikinsu Allah ya bashi irin abin da bai ba Isa shi ba. Kowane annaba Allah ya bambanta shi da irin abin da ya bashi wanda bai ba wani annabin shi ba. Amma duk da haka nan suna nan cikin me? Suna nan cikin da'ira ta bayan Allah, ba su hita ba. Domin duk abin da za ka yi, duk ƙwazonka, duk ƙoƙarinka, duk himmarka, ba za ka hita da kasancewa ka bawan Allah ba. Ko me za ka yi? Ba wani tunani da za ka yi, ba wata ɓoyewa da za ka yi, ba wani zaman yunwa da za ka yi, ko zaman kishirwa, ko zaman talauci, ka zama Allah. Yawwa, duk yadda za ka zama, ka je ka ɓoye, ka yi zaman yunwa, zaman kishirwa, zaman talauci, in ka ce kai Allah ne, to ba matsiyaci duniya kamar ka, ba mutumin banza a duniya kamar ka. Wa kai nan? Allah wani wuri ya shige ya zama Allah, bare kai ka je ka shige wani wuri ka ce yanzu ka hito ka zama Allah. Ba wani abu da za ka yi, ba ma Allah ba, babu wani abu da za ka yi ka zama annabi, sai in Allah ya zaɓe ka. To a zamaninmu yanzu ba wani abin da za ka yi iyaka ka zamanto cikin bayan Allah na ƙwarai, ka zamanto cikin salihan bayi, cikin waliyan Allah, iyakarka kenan, daga nan ba za ka wuce ba. Allah ya kiyaye. Wa ummuhu Maryam, mahaifiyar shi Maryam kuma siddiqa, ita kuma siddiqa ce, mai yawan gaskiya ce. Hada aidan ghayatuha, ma'ana wannan kuma dai shine ƙarshen Maryam din. Ita ma dai an kana cewa ita ta kasance minas siddiqina, daga cikin masu yawan gaskiya, alladhina hum alal khalqi, wanda su ne mafi ɗaukaka halitta, rutbatan, wurin matsayi da daraja da makami, Ba'dal anbiya, bayan annabawa. Bayan annabawa sai siddiqai, kamar yadda Allah ya faɗa, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqina. Yana tare da annabawa, sa'annan kuma yana tare da siddiqai. Kaga daga annabawa sai wa Allah ya faɗa? Sai siddiqai. To siddiqiya wata daraja ce wadda a cikin darajojin da Allah yake ma halittar shi bayan annabta babu darajar da ta kai wannan. Wa siddiqiya, ita daraja ta siddiqiya ta yawan gaskiya, hiya ilmun nafi, ita ce ilimin da yake da amfani. Ilimi mai amfani shine yake kai ka zuwa ka zamanto siddiq. Muna ganewa ko? Ilimi mai amfani kuma shine ilimin sunna da Alkur'ani mai girma, ilimin addinin Musulunci a bisa kyakkyawar karantarwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi yake ba mutum matsayi. Ga kada ilimin, malam yace al-musmiru lil yaqin, wanda yake haifar da yaqini, wanda zaka samu kanka bayan ka samu ilimi mai amfani, to wannan ilimi ya haddasa maka yaqini, kana da tabbas akan komi, kana da tabbas game da duk abin da Allah ya faɗa, kana da tabbas game da duk abin da manzon Allah ya faɗa, baka kokwanton magana Allah, baka kokwanton maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sakamakon mai ilimi mai amfani. Wal amalu salih, sa'annan kuma aiki mai kyau. Bayan kana da ilimin mai amfani wanda ya haifar maka da yaƙini, tabbas da sakankancewa, to kuma sai ka zamanto mai yawan aiki na ƙwarai, sai ka zamanto mai yawan ibada tukuru, kana aiki mai yawan ibada, kai ne farilla, kai ne nafila, sallah ce ko azumi, sadaka ce ko waninta, yawan karatun Alkur'ani, yawan zikirin Allah, kyakkyawan zuciya tare da mutane, ƙaunan alkhairi ga mutane, ma'ana dai duk wani abu da Allah yake so, to in ka rungume shi kana aiki da shi bayan ka samu ilimi mai amfani, to shi ake ce ma siddiqiyya. Kana iya kaiwa wannan daraja. Ba wai kuma gaya ma mutane za ka yi kafa ka kai wannan darajar ba. Waɗanda Allah yake gaya ma ya gaya masa shi kenan. Yawwa, kai sai ka zai muna fata, muna ƙauna, muna sa rai mu zamanto daga cikin siddiƙan bayi. Ba gayi ake ba, ba tallaka za ka yi ba, ka ce ni hu siddiƙi ne ba. A kan garin ka zama siddiƙi, ka zama zindiki. Wa hadha dalilun, wannan dalili ne ala anna Maryama, akan cewa lalle Maryam lam takun nabiyatan, bata kasance ba annabiya ba. Kenan Maryam ba annabiya ba ce. An samu wasu mutane sun faɗi cewa annabiya ce saboda Allah ya mata wahayi. Fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya, saboda Allah ya aika mata mala'ika Jibril, kamar yadda Allah ya aika ma sauran annaba. To tunda ya aika mata, ita ma ba annabiya ce kenan. To ba annabiya ba ce. Allah ya bambanta, ya ce ma ɗanta rasulun, ita kuma ya ce mata siddiqa. Kaga shikenan akwai bambanci tsakaninsu. Idan Allah ya tashi kamanta annabin shi da siddiqi, to sai ya ga innahu kana siddiqan nabiyya, sai ya hada mashi guda biyu, annabi ne kuma siddiqi ne. Amma ita yayin da ta kasance ba annabiya ba, sai Allah ya ce siddiqa, mai gaskiya ce. Iyakarta kenan, ba ta wuce nan wurin ba, amma fa daraja ce mai girma. Namiji nawa bai samu wannan daraja ba? Maza nawa ke akwai waɗanda musulmi ne masu ibada amma ba su kai darajar siddiqiya ba, ita kuma ta kai. Ga ta Allah ya faɗi ta, ya ce wa ummuhu siddiqa. To kaga kenan ba karamar daraja ba ce. Allah ya samu dace. Bal malam yace a a'la, mafi daukakan ahwali halayenta, as-siddiqiyya, shine kasancewar ta siddiqa ce. Wa kafa bidhalika fadlan wa sharafan, wannan ma ya isa falala, ya ishi ɗaukaka. Ko ba haka ba? Yawa. Da matan da suka wuce, wato walau kunnan nisa'u kaman faqadna la fuddilatin nisa'u ala rijal. Da matan da aka rasa su sun kasance a zamanin nan su ne, to da an fifita su akan da yawa daga cikin maza. Ko ba haka ba? Da matan yanzu suna da halaye irin na su Maryam, irin na su Asiya, irin na su Khadija, irin na su Fatima, su Aisha, suna da halaye masu kyau waɗanda da an ce su bari sai su bari, da an sa sai su yi.
To da an fifita matan zamanin nan akan mazan zamanin nan. To sai dai abin ba haka yake ba. Zaɓi ne na Allah, Allah yana zaɓen wanda ya ga dama. Wallahu yaqtasu bi rahmatihi man yasha, wa Allah yana keɓance wanda ya ga dama da rahmashi. Wallahu dhul fadli azim. Allah ta'ala ma abucin falala ne mai girma. Allah ya ƙara mana falalar shi. Wa kadhalika, malam ya ce kuma haka nan ma sa'irun nisa'i, sauran mata, lam yakun minhunna nabiyya, cikin su babu ba annabiya. Duk mata gaba ɗaya, duk darajar su, babu annabawa cikin su. Dukkan su bayan Allah ne na ƙwarai, masoya Allah ne, managartan bayi ne, mumine ne masu da'a, masu tsoron Allah subhanahu wataala, iyakar su kenan. Amma ba su taka matakin annabta ko manzanci ba. Li'anna Allah ta'ala ja'ala an-nubuwa, domin Allah ta'ala ya sanya annabta fi akmalis siddiqina ko fi akmalis sinfaini, a cikin mafi cikar sinfi guda biyu na maza da mata. Ko mafi cikan nau'i guda biyu, maza da mata, wa fi cika? Namiji ya fi ya mace cika. To a nan inda aka yi cika ɗin nan Allah ya aje manzanci fir rijali, a cikin maza kadai. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya faɗa, wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Gabaninka ba mu aiko su ba face maza muka aiko, kuma muna yin wahayi zuwa gare su. Fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. Da haka ku tambayi ma'abuta ambato in kun kasance ku ba ku sani ba. Bai za kana Isa alaihi salam, to idan annabi Isa ya zamanto min jinsil anbiya'i, daga jinsin annabawa ne, war rusuli, da manzanni, min qablihi, gabanin shi, ma'ana shi irin annabawa ne, aikin shi irin aikin annabawa ne. Ba wani abu annabi Isa ba banda kiran mutane zuwa su bauta ma Allah, Allah wanda ya halicce shi, wanda ya turo shi zuwa ga bani Isra'ila. Ya ce, ya bani Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayhi, ni ma ake Allah ne. Kuma wani wuri Allah ya ce, wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, ni manzo ne da Allah ya aiko ni zuwa ga bani Isra'ila cewa na zo muku da waɗansu alamomi masu girma daga Allah mahaliccinku. To kaga kenan irin aikin da annabawan da suka gabaci annabi Isa su ne annabi Isa shi ma yi, kiran mutane zuwa ga abauta ma Allah shi kadai, a kadaita Allah, a bar wuce iyaka, a bar kamanta bayin Allah da Allah, ko kuma a bar dangana ma Allah ta'ala ɗiya maza ko mata, a tsarkake Allah subhanahu wataala daga dukkan wani abu da bai dace da shi ba. Shine abin da annabi Isa ya zo ya cikin wannan sararin duniya, kuma ya yi ya ƙare, ya kira mutane zuwa ga bauta ma Allah subhanahu wataala kamar yadda Allah ya faɗa. Inni Abdullahi, ya ce ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya, ya bani littafi kuma ya sanya ni annabi. Kaga kenan biyayya yake shi ma bashi ake baya umarni ake wake bashi Allah subhanahu wataala. To da haka annabi Isa alayhi salam yana daga irin manzanni da annabawa waɗanda suka gabace shi. Wa ummuhu siddiqa, mahaifiyar shi kuma ta kasance siddiqa ce, mai yawan gaskiya ce. Fali ayyi shay'in, to idan annabi Isa ya zamanto manzo ne, annabi ne daga cikin irin annabawa da manzannin Allah, mahaifiyar shi kuma ita ma ta zamanto siddiqa, to fali ayyi shay'in, saboda wani abu ne ittakhadhahum an-nasara, nasarawa suka riƙe su su biyu, ilahaini ma Allah, ababan bauta guda biyu tare da Allah. Wani dalili ke gare su? Saboda mi? Kaga kenan babu wani dalili. Wa qawluhu, fadan Allah subhanahu wataala da ya ce kana ya'kulani ta'ama, sun kasance suna cin abinci. Dalilin zahirun, shi ma wannan dalili ne bayyananne, ala annahuma abdani faqirani, akan cewa lalle annabi Isa da mahaifiyar shi Maryam bayan Allah ne guda biyu, mabukata guda biyu, muhtajani, suna buƙata, kama yahtaju banu adama, kamar yanda banu adam suke buƙata, ila ta'ami, ya zuwa abinci, wa sharabi, da abin sha. Falau kana ilahaini, da sun zamanto alloli guda biyu, lastaghnaya, Da sun wadatu an ta'ami wa sharab, daga ci da sha. Domin shi Allah subhanahu wataala yut'imu wa la yut'am. Allah shi ke ba da abinci, shi ba a bashi abinci. Allah shi ke ba bayi su ci, shi kuma ba su bayi ci, saboda shi ba ya ci, shi mahalicci ne. Allah mawadaci ne daga duk wani abinci, mawadaci ne daga duk wani abin sha, mawadaci ne daga dukkan abin da ɗan adam yake buƙata zuwa gare shi, daga dukkan abin da halitta ke buƙata. To Allah subhanahu wataala ba ya buƙatar wannan. Da saboda haka su ma da allolin ne na gaske, to da ba su ci abinci ba, da ba su sha ba, da suna da rai, da ba su mutu ba. Domin Allah bai mutuwa ko? Walam yahtaja ila shay'in, kuma da ba su buƙatu ya zuwa ga wani abu ba ko yaya yake. Dan mi? Fa innal ilaha huwal ghaniyul hamid. Domin shi Allah abun bauta na gaske shine mawadaci, kuma wanda kowa ke yaban shi, wanda kowa ke gode mashi, wanda kowa yake da buƙata zuwa gare shi. Allahu samad, kowa yana da buƙata zuwa ga Allah subhanahu wataala. To saboda haka kenan Allah ta'ala a nan wurin ya faɗi dalilai manya-manya kwarara waɗanda suke nuna cewa Annabi Isa alaihi salam bawan Allah ne, manzon Allah ne, annabin Allah ne, shi ba Allah ba ne, shi ba dan Allah ba ne. Haka nan ma mahaihiyar shi, ita ma baiwa Allah ce, siddiqa ce, mai yawan gaskiya ce, mai yawan gaskata Allah subhanahu wataala. Babu komi a cikinta na allanci, domin Allah shi kadai yake bai da abokin tarayya. Ballantana su zamanto su guda uku, a ce Allah babba, sa'an nan Maryam, sa'an nan Annabi Isa. A'a, waɗannan su bi bayan Allah ne. Allah ya samu dace. Walamma bayyana ta'ala al-burhana, yayin da Allah subhanahu wataala ya bayyana dalili akan cewa lalle Annabi Isa bawan Allah ne, ita ma haka nan mahaifiyar shi Maryam baiwa Allah ce. Qala, sai Allah ta'ala ya ce, unzur kaifa nubayyinu lahumul ayat. Kadiba ka gani ya Rasulullah, kadiba ka gani ya kai mai imani da manzo Allah, mai imani da Alqur'ani mai girma, yadda muke ma mutane bayanin ayoyi, muke hito musu da su karara. Almuwaddihata lil haqq, ayoyi waɗanda suke bayanin gaskiya, kadiba ka ga yadda muke fiddo ma mutane su. Alkashifata lil yaqini, waɗanda suke yayewa saboda mutane su samu tabbas. Wa ma hada, tare da haka, la tufidu fihim shay'an, su waɗannan ayoyi da ake ta bayyana ma mutane, ake ta fiddo ma mutane su ƙuru-ƙuru, ba su fa'idantar da mutane da komi. Kullum gaya ma mutane ake, amma mi kullum kan suna ƙaba. Kai ka ce ayoyin cewa tunzura suke su je su yi sabon Allah, sai abin da ba daidai ba. Kai ka ce ayoyi cewa suke ku muna da mu'amalar ku, ku zamanto marasa halaye masu kyawu. Ka ga mutum ana gaya mai ga mafita daga dukkan matsala, in ya shiga mafita sai ya zama ɗan shaye-shaye, ɗan ƙwaya, don ya samu lafiya, ya hita daga matsala, sai ya jefa kanshi cikin matsala. Kaga mutum ya shiga damuwa kawai sai ya je ya samu shisha yana sha, wai shisha ce za ta yayi mai matsala. Kai musulmi bawan Allah, masoyin Allah, masoyin manzo Allah, me Allah bai gaya maka ba? Menene manzo Allah bai koya ma ba? Duk ka rasa mahita sai shisha, wadda makiya Allah su suka kawo ta. Ta ina za ka samu mahita da shisha? Wani kuma zai je ya nemi wiwi ya sha, bai taba sha ba, amma saboda mi? An ce in an sha ta ana washewa. Ya mutum yana jin wasai kawai, ya abin nan ya hita matsala. Tunda kana cikinta, ita wannan abu ba za ta yadda ka daga matsala ba. Kenan duk lokacin da ta sake ka, to za ka dawo cikin wannan damuwa. Yawa, ba ni da kuɗi, in na sha wiwi sai in samu kuɗi, ko in na bushe shisha na tsoce ta kawai sai in samu kuɗi. Ha? Rishin kuɗi yana nan, in ta sake ni zan gane lalle babu kuɗin da ba a same su ba. Amma matsala ta dame ka, je ka samu malamai su ma bayani wani irin zikiri, wace addu'a ya kamata ka lazumta ka yi ta yi dare da rana, ka ga ikon Allah da sarautar shi, ka ga yadda Allah subhanahu wataala zai yayi ma damuwarka. In ka so ma ba sai ka tambaye kowane malami, Qur'ani gaba ɗayan shi magani ne, je ka yi ta karanta shi. Addu'o'i na nan cikin Qur'ani, ba wadda baka iya ba ciki. Duk wadda ka ɗauka ciki da niyya Allah ya yi ma matsala, zai yayi maka ita.
Amma kaga karantawa ake, bayani ake. Yanzu duk wannan bayanin ba ni kadai ba, duk malamai suna yin shi, bai kara mu komi, bai kara ma yawancin mu komi, bai fa'idantar da mu, bai sa mu kare da komi. Allah ya ce wa ma tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Masu gargaɗi da ayoyi ba su amfanin mutanen da ba su da imani. To kakka yarda ka zamanto cikin mutanen da ana karanta musu Alkur'ani amma ba su ƙara imani da Alkur'ani. Ana karantar da su koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma babu abin da take ƙara masu sai nisa da addinin musulunci. Kullum in baka samu karatu ya ba, gobe ka samu karatu wani wuri. Kullum bayani ake yi. Yanzu da nesa ta zo kusa, cikin wayar ka karatuttuka ga su nan, sai ka zaɓa. Amma duk da haka nan mun ƙi gyaruwa jama'a. Wannan fa yankan hujja ne muke ma kanmu ba. Muna ce ma Allah mun ji, mun gane, mun fahimta, duk abin da ake so mu yi mun gane, amma ba mu ai abin da muke nuna ma Allah kenan. Allah ya kiyaye. Malam ya ce bal la yazaluna, a'a, ba za su kushe ba, ala ifkihim, suna na akan kiran ƙaryarsu, wa kadhibihim, da ƙaryansu, wa iftira'ihim, da kuma shaci faɗin da suke yi na ainihi dangana Annabi Isa cewa Allah ne, dangana Annabi Isa zuwa ga Allah, dangana Maryam cewa ita Allah ce. Wa dalika zulmun, wannan kuma zalunci ne, domin zalunci shine hana mutum haƙƙin shi. To ka hana Allah haƙƙin shi, haƙƙin Allah shine ka bar shi kare, ba da abokin tarayya. Sauran bayi kuma dukkan su bayan Allah ne subhanahu wataala. Wa inadun minhu, kuma wannan taurin kai ne daga mutane bayan ana gaya musu maganan Allah subhanahu wataala, amma mutane sun kiya. Allah ya kiyaye. Sai Allah subhanahu wataala ya ce qul atabuduna min dunillah ma la yamliku lakum darran wala naf'a wallahu huwa as-sami'ul alim. Ay qul lahum ayyuhar rasul, ya kai manzo mai girma, ka gaya ma waɗannan mutanen, atabuduna min dunillah, shin kuna bauta ma wani Allah, min al-makhluqina, daga cikin halittun Allah, al-fuqara'il muhtajin, talakawa mabukata. Dukkan bayan Allah gaba ɗayansu talakawa ne mabukata. Ya ibadi kullukum arin illa man kasautuhu wa kullukum jayun illa man at'amtuhu. Dukkan ku bayan Allah tubabbu ne ku, sai wanda na sanya masu sutura. Dukkan ku mayunwata ne, sai wanda na bashi abinci. Dukkan ku talakawa ne, sai wanda na wadata shi. Saboda haka dukkan bayan Allah gaba ɗaya, dukkan mutane gaba ɗaya da sauran halittu gaba ɗaya, dukkan su bayan Allah ne mabukata. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ya ku mutane, lalle ku tabbatar da cewa ba ku mabukata ne, talakawa ne. Kowane lokaci kuna da buƙata zuwa ga Allah. Shi kuma Allah ya wadatu daga barinku, domin kun yi wani lokaci Allah bai halice ku ba. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, yaya kuke kafirce ma Allah subhanahu wataala alhali kun kasance matattu? Fa ahyakum, sai Allah ya raya ku. Thumma yumitukum, sa'annan Allah ya kashe ku. Thumma yuhyikum, sa'annan Allah ya rayar da ku. Thumma ilaihi turja'un, sa'annan zuwa ga Allah za a maida ku. Halati ala al-insani hinun min ad-dari lam yakun sha mazkura. Allah ta'ala ya ce a wani lokaci ya zo ma mutum wanda bai kasance wani abu da ake faɗi ba. Dukkan mu nan, kowa cikin mu, ɗaiɗaikun mu, kowa ya yi zama ba a san shi ba, babu shi, saboda ba ya nan bale a san shi, ba wanda yake tuna shi. To kuma haka za mu zowa mu wuce kuma a mance da mu kamar ba mu zanna duniya ba. Yanzu akwai fataken da suka zanki ban dajin nan, ko su yi gusum ko su yi arewa, suna ta kasuwanci ko suna kiyo, yau ba su ba labarinsu. Tun wurin nan na daji, dajin Allah ta'ala, ko noman shi ba a yi, ba mai noman shi saboda ya yi yawa. To sun zo sun yi ta yawo wurin, sun yi ta birgimansu, sun yi ta kai da kawansu, sun yi sun kare, kowa ya mance da su, danginsu ma sun mance da su, saboda ba yau ba ne, shekara ta yi 100, ba za a tuna su. Don haka dukkan mutane mabukata ne ya zuwa ga Allah subhanahu. To tun da haka nan ne, Ya ku mutane gaba ɗaya, ka gaya masu, shin kuna bauta ma wanda ba Allah ba daga cikin halittun da suke da buƙata? Ma la yamliku lakum darran wala naf'an, ko kuma amfani? Babu wanda ya mallaki amfani sai Allah, babu wanda ya mallaki cuta sai Allah, ba mai amfanar da kai sai Allah, kuma babu wanda zai cutar da kai sai Allah subhanahu wataala. Shi kada yake da wannan kayan shi ne, bai da abokin tarayya a ciki. Ka riƙe wannan da kyau. Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Ka ce ni ban mallaki ceto ga abin nan cuta gare ku ba ko kuma shari'a gare ku. Saboda haka babu wanda ya mallaki wannan sai Allah subhanahu wataala. Babu kowa, da mala'iku da annaba da manzanni gaba ɗayansu ba su mallaki su amfane ka ko su cutar da kai ba, sai abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara ta hanyar su. Amma abin na Allah ne subhanahu wataala, shi kadai bai da abokin tarayya. Wa tad'una, kuna barin manin farada Allah ta'ala wanda ya kadaita bidurri da cutarwa wa nafi da amfani. Ku bar shi ku je ku kama wanda bai mallaki wannan ba, bai kadaita da wannan ba. Wal ata'i wal man, Allah subhanahu wataala wanda shi ya kadaita da ba da kyauta da kuma hanawa. To kar ku yarda ku bauta ma kowa sai Allah subhanahu wataala. Wannan siffan babu wanda ya sai ɗauke ta sai Allah. Wallahu huwa sami'u, Allah subhanahu wataala shine mai yawan ji, li jami'il aswat, ga dukkan muryoyi gaba ɗaya Allah ne yake jin su. Bi ikhtilafil lughat, da sabanin harsuna. Duniya yau tana da harsuna masu tarin yawa jama'a. Duka Allah ya halicce su gaba ɗaya waɗannan harsunan, da masu harsunan da harsunan duka Allah ya halicce su. To Allah subhanahu wataala yana jin kowa a lokaci ɗaya. Wani na Hausa, wani na Fillanci, wani na Barbarci, wani na Tubanci, wani na Buzanci, wani na Gurmanci. Yaranmu na ƙasar Nijar, yarurrukanmu ga sunan, wani na Tubanci. A lokaci da Allah na jin kowa. Wani na Faransanci, wani na Turanci Ingila, wani na Yarbanci, wani na Ibanci, wani na wani yare daban. Lokaci da Allah ke jin kowa, domin shi Allah subhanahu wataala mahaliccin komi da kowa ne. Ala tafannunil hajat, kuma Allah ta'ala yana jin kowa a bisa bambance-bambancen bukatu. A lokaci ɗaya nan karatu muke yi, wasu na can waje suna hira, wasu na can waje suna kasuwa, wasu na can waje suna waya. Duk lokaci ɗaya Allah na jin kowa. Wasu wurare wasu na can na addu'a, wani na can yana wurdi, wani yana can yana hira da matar shi, wani yana can yana wasa da yaran shi. Duk Allah subhanahu wataala a lokaci ɗaya yake jin kowa. Al-alimu, Allah subhanahu wataala shine mai yawan sani, bizawahiri wal bawatin, da abubuwan da suka bayyana da waɗanda suka ɓoyu, duka Allah subhanahu wataala ya san da su. Ya alamu sirra wa akhfa, Allah ya san sirri kuma ya san abin da ya sirri ɓoyewa. To Allah da yake da wannan sifa shine za a bauta ma. Wal ghaibi wash shahada, Allah ta'ala shine masanin abin da ya ɓace da kuma abin da ake gani. Abin da ya ɓace ba mu ganin shi, abin da ya ɓoye ba mu gani, da wanda ya bayyana duka Allah subhanahu wata'ala masanin shi ne. A wurin Allah babu wani abu ɓoyayye, amma kai wurinka kai ne kake da abu ɓoyayye da bayyananne. To Allah subhanahu wata'ala komi wurin shi bayyane yake. Wal umuril madiya, Allah ta'ala masanin al'amurra ne waɗanda suka riga suka wuce. Ka san al'amurra da yawa sun wuce. Naka kadai ma in aka ce Allah ya san naka kadai waɗanda suka wuce, tun daga ɗaukar cikinka azzawa ka hito ka rayu ka mutu, a ce duka Allah ya san komi naka, ya ishi kadai ka tsaya ka bauta ma Allah kai kadai. Domin babu wanda yake da mallaka waɗannan abubuwan sai Allah shi kadai. Ko uwayenka ba su iya wannan, su da suke rayuwa tare da kai yau da gobe, ko su ba su iya sanin abubuwan da suka wuce. In aka ce zo su yi bayani, kowa cikin su ya zo yi bayanin daga lokacin ranar da za ka aure, su yi bayani tun daga ranar da aka samu cikinka har zawa yanzu. To za su faɗi kashi ɗaya ne cikin nawa? Cikin miliyan guda. Sauran duka Allah ya san su.
Ba za su iya tuna komi ba, ɗan abin da za tuna ɗan kaɗan ne. Amma shi Allah ta'ala to bale gaba ɗaya namu, ba mu ba da mala'iku, ba mu ba da aljannu, ba mu ba da tumaki da shanu da raƙumma da awaki da kaji da zabi da tantabaru, komi da komi. Kai da cinna kuma, kai da kyankyasu. Yanzu ka aka ci ka ba da labarin kyankyasan da suka wuce, kana iya faɗi. Kyankyasan gidanka ne, kwara nawa suka yi zama gidanka? Kadangarin gidanka guda nawa suka yi zama? Wani kwashi ba daɗi kuka zangi tare da su? Nawa ka kashe? Nawa yara suka kashe? Nawa ka iske sun mutu? Duka na yi wannan labarin. Ina ruwanka ma da su? Ina ruwanka da wani kadangare? To amma mahaliccin su duk ya san lamarin su gaba ɗaya. Wal mustaqbala, haka ma al'amura waɗanda za su zo nan gaba. Nan dukkan muna abin da zai faruwa nan gaba cikin rayuwarmu nan gaba ta yanzu nan, yanzu ba magana muke ba, to ai mintuna na zuwa, mintunan da za su zo, me za ya faruwa cikin rayuwarmu duka Allah yana sani. Bal kamilu ta'ala, to Allah subhanahu wata'ala cikakke, alladhi wanda hadhihi awsafuhu, waɗannan kaɗan daga cikin siffofin Allah ne. Huwa alladhi yastahiqu, shine wanda ya cancanci an yufrada, a kadaita shi, bi jami'i anwa'il ibada, da dukkan nau'ukan ibada gaba ɗaya. In kuma akwai wani Allah mai irin wannan, to ya hito a ganin shi sai a je a bauta mishi, to ba za a samu ba. Wa yukhlasu lahu ad-din, kuma shine wanda za a tsarkake addini a gare shi kadai ba tare da an hada shi da kowa ba. Allah ka kara mana imani. Sai Allah ta'ala ce: qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl wa dallu kathiran wa dallu an sawa'is sabil. Yaqulu ta'ala, malan ya ce Allah ta'ala yana cewa li nabiyyi, ga annabin shi sallallahu alaihi wa sallam, ila da aminci Allah su kara tabbata a gare shi. Qul ya ahlal kitabi, kace ya kuma abuta littafi, la taghlu fi dinikum, kada ku zurfafa a cikin addininku, kada ku yi zumuɗi, ku yi karambani, kar ku wuce iyaka. Wuluwi shine wuce iyaka. Ka san komai yana da iyaka. Mutum ya tsaya matsayin shi nawa mutum, daga nan ba zai kara ba. Duk matsayinka, duk darajarka, kana nan dai mutum. Komi ka samu mutum dai ne. Sai dai ita daraja a gaya maka ita, amma ba za ka hita daga matsayinka na mutum ba. To guluwi sai a ce mutum ɗan Allah ne, kaga an wuce iyaka. Ga uwayen shi, ga uwar shi da uban shi, ko ga uwar shi, amma sai a koma ana ce mai na Allah. Daga ina? Kaga an yi guluwi, an tsallake iyaka da shi. Iyakar shi ya tsaya matsayin shi na mutum mai uwa da uba, ko mai uba kadai ko mai uwa kadai. Ko kuma ka wuce iyaka da shi ka ce mai Allah ma gaba ɗaya. Kaga wannan duk wuce iyaka ne. Ya aka yi zama Allah, kuma gashi yana rayuwa tare da kai, kuma kai dattijo mai shekara 50 kaga lokacin da aka yi shi, kuma ita ina zama Allah? Kana ina? Me kake ya zama Allah? Ya aka yi zama Allah kuma kai kana rayu, ka riga shi duniya, gaban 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 ka aka yi shi, zai zama Allah? Wannan wuce iyaka ne. To gaba ɗaya ma ba wannan ba, amma dai mahallin shahid abin da yasa Allah ya kawo wannan, saboda Allah ya mai da martani ga abin da Ahlul kitabi cewa su bar wuce iyaka cikin addininsu, su tsaya daidai inda Allah subhanahu wataala ya tsaida su. Ai la tatajawazu, kada ku wuce iyaka, wa tata'addaw al-haqqa, kuma kada ku tsallake gaskiya, ila al-batil, zuwa ga ƙarya. Gaskiya shine Annabi Isa ku bar shi bawan Allah, ma'aikin Allah. Gaskiya shine mahaifiyar shi ku bar ta baiwa Allah siddiqa, ta ku yadda ku wuce nan. Ƙarya kuma shine ku kamanta su da alloli ne su, wannan ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Wa zalika ka qawlihim, wannan kuma kaman magana su fil masihi, a cikin Isa Almasihu, ma taqaddama hikayatuhu anhu, abin da ba da labarin shi ya gabata daga Ahlul kitabi na kamanta shi da Allah ko kamanta mahaifiyar shi da Allah. Wa ka ghuluwihim, kuma kaman tsallake iyakarsa da suke fi ba'dil mashayikh, a cikin waɗansu malamai nasu. Haka ba mu ma musulmi muna da irin wannan guluwun, muna da irin wannan ƙetare iyaka din a cikin malamanmu, a cikin shehunanmu. Yawa, saboda muna tsananin son su, muna ganin girman su, muna ganin Karamomin da Allah ya ba su kawai zai kai wannan ma ba mutum ba ne, Allah ne. To daga yana ya zama Allah? Yana nan matsayin shi na mutum, amma mai daraja, mai girma. Yawwa, in ya je ya ƙyale, to yana da laifi, ya zama ɗagutu. In kuma dama bai karantar ba, mutane ne saboda tsananin su, to laifi zai tsaya wa kansu. Shi ba ya da laifi saboda ba abin da ya gaya musu ba ne. Yawwa, Allah ya kiyaye. Ittiba'an li ahwa'i qaumin, saboda biyayya ga soyayyen zukatan waɗansu mutane, qad dallu min qabl, waɗannan mutane sun ɓace tun gabani, ai taqaddama dalaluhum, ɓace wasu ta riga ta wuce. Wa dhallu kathiran minan nas, kuma sun batar da mutane da yawa, bidawatihim, da dawarsu, iyahum, gare su, ila addini, zuwa ga addini, alladhi hum alaihi, wanda suke akan shi, wanda ba addinin gaskiya ba ne, addinin wuce iyaka ne. Wa dhallu an sawa'is sabil, kuma sun ɓace daga tsakiya hanya, ai qasda tariq, mafificiya hanya sun ɓace mata, ita ce hanya Allah subhanahu wataala. Fa jama'u bayna ad-dalali wal idlal, sai suka hada tsakanin bacewa da kuma batarwa. Wa ha'ula'i hum a'immatu dalal, waɗannan su ne limamai, shugabannin bata. Limamai ne amma na bata, shugabanni ne amma na asara, ba shugabannin cin riba ba ne. Da sa Allah ta'ala ya kira su da a'imma, wa ja'alna ma a'immata yad'una ila an-nar, mun sanya su jagorori ne, su Fir'auna shugabanni ne. Fir'auna liman ne, amma nami limamin takadare ne, limamin mutanen banza ne. Allah ya ce da shi da su Karuna da Saruna duk mun sanya su limamai, amma ya da'una ila nar, suna kiran mutane zuwa ga wuta, ba zuwa ga aljanna ba. Allah ya kiyaye. Allazina haddara Allahu anhum, wadanda Allah ta'ala ya ba da tsoro daga barin su, wa an ittiba'i ahwa'ihim almurdiya, wanda kuma Allah ta'ala ya tsawatar daga bin son zuciyarsu wanda ke mai hallakawa ne, wa ara'ihim almudilla, da kuma ra'ayoyinsu waɗanda suke masu ɓatakarwa, masu ɓatarwa, masu hallakarwa. Allah ta'ala ya kare mu daga irin wannan son zuciya. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga irin waɗannan ra'ayika. Allah ta'ala ya kara mana imani. Sai a kira sallah. Iloyin alladhina kafaru min bani Isra'ila, ay quridu, an kori wato kafirai daga cikin bani Isra'ila, wa ub'idu, kuma an nisantar da su, an rahmatillahi, daga rahama Allah. Shine la'anta, ba zagi ba ne. Koran mutum, nisantar da mutum, hana mutum wata rahama keɓantacciya da ya kamata a ce matsayinka na ɗan adam mai hankali ka samu, to yayin da baka same ta ba shine tsinuwa ɗin. To an kore su, an nisantar da su daga rahama Allah. Ala lisani Dawuda, a bisa harshen Annabi Dawuda, wa Isa bin Maryam, da kuma Isa ɗan Maryam, ai bi shahadati ma, da shaidarsu, wa iqrari ma, da kuma tabbatarwarsu, bi anna al-hujjata qad qamat alaihim, cewa lalle hujja ta tsaye a kansu, wa anaduha, kuma sun yi kiyayya da ita, sun mata taurin kai, shi yasa aka la'ance su. Dalikal kufr wal la'an, wannan kafircin da wannan la'anta din ta faru ne gare su, bima asau, saboda sun yi sabo, wa kanu ya'taduna, kuma sun zamanto suna wuce iyaka, suna tsallake inda Allah ya ce su tsaya, ai bi isyanihim lillahi, saboda sun yi sabo ga Allah, wa zulmihim li ibadillah, saboda kuma sun zalunci bayan Allah. Sara sababan li kufrihim, sai wannan ya zamanto dalilin kafircewarsu, wa bu'dihim an rahmatillah, kuma dalilin nisan su daga rahama Allah subhanahu wataala. Fa inna lidhunubi, domin zunubai, wal uqubati, da horo horo da Allah subhanahu wataala yake yi, wa zulmi, da zalunci, uqubatin, suna da bibaya, suna da uqubobin da ke bin bayan su. Zunubi, sabon Allah ko yaya yake, ba sai zina ba, ba sai sata ko fashi da makami, da abin da Allah ya ce ka bari, to in kana yin shi, to akwai bibaya, akwai kamun Allah subhanahu wataala da Allah zai gwada maka. Daidai da zalunta iyalinka da kake yi, ƙwarinsu da kake yi, ga abin da ya kamata kama iyali, 'ya'yanka ko matanka, ka ƙi ba tare da wani dalili kwakwara ba, haka kawai.
To akwai bi baya da za ka gani cikin rayuwarka. Haka zamantakewar da kake da kai da makwabtanka, ba ruwanka da su, kana kwarar su, kana cutar su, kana masu ba daidai ba, ka damu ba, kana ganin ba wani abu ba ne, ai ba zina bace, ai ba sata ba ne, ba shan giya ba ne. To akwai ukuba, akwai kamun Allah da Allah zai kama ka sakamakon kare na wannan. Haka zamantakewa da ake tsakanin ƴan uwa na jini, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ko kuma a'a ɗanwa da ɗan ƙani ne, ko ɗan magajiya da ɗan ƙauna, dangi dai, irin zaman ba wani ba ruwan shi da wani. Wannan zaman banzan da ake zama ne na saban Allah, shi ma akwai bi baya. Haka ko oho da za ka yi da dangin ka mabukata, ga ka da abin duniya ka ƙyale su cikin wahala, daga kai sai matanka sai ɗiyanka kawai, amma ba za ka taimaki ‘yan uwanka, ƙannanka da magajiyanka ba. Ba ka ba su wani abu wata, ba ka ba su wata 2, wata 3, ba ka ba su wata 5, ba ka ba su ƙarshen shekara, ba su cikin lissafinka. Sun zamanto kamar wasu bayinka, sun zamanto kamar wasu mutane waɗanda ba ka da alaƙa da su. In sun zo ma shagonka za su koma kamar wasu waɗanda ba su da dangantaka da kai, ba a barin su kai wurinka, saboda an riga an san baka san darajar su ba, sai a ta tattare su. Ka nesa wake yana tare da baki, kai ku tsaya nan. Kai kuma kana kallo ta bidiyo, kana kallo ta talabijin, na'ura na kai maka ga yana ana masu wulakanci, kana dariya, kana jin daɗi. To wannan zunubi ne, kuma mutane da yawa suna nan kan shi. Dole mu gyara, dole mu tuba. In ba haka ba akwai bi baya, Allah subhanahu wataala sai ya kama mu. Wa min ma'asihim, daga cikin zunubansu, allati ahallat bihimul masulat, wadda ta sabkar da bala'o'i da kamun Allah subhanahu wataala da uqububi gare su. Wa auqa'at bihimul uqubat, kuma ta afkan masu da kama kama na Allah subhanahu wataala, annahum, cewa lalle su, kanu la yatanahuna an munkarin, sun kasance ba su hana junansu daga mugun aiki, fa'aluhu, sai ma su aikata shi. Ai kanu yaf'aluna al-munkar, suna aikata mugun aiki, maimakin su hana, a'a, da su ake yin mugun aiki. Wala yanha ba'dhum ba'dha, sashi bai hana sashi. Wa yashtariku bidhalika al-mubashir, wanda ya runguma aikin kai tsaye sai ya tarayya, wa ghayruhu, da wani shi, alladhi sakata anin nahi, wanda shi ma yayi shiru daga hanawa, anil munkari, daga ainihin wannan mugun aikin, ma a kudrati ala zalika, tare da iyawar shi akan haka. Ma'ana duk lokacin da ka gana mugun aiki kai shiru, alhali kana da ikon hanawa kai shiru, to da kai da mai aikin, kai ba aikin kai ba, amma shiru kai ka samu idanu yana yi, to duk laifin ku ɗaya wurin Allah, za ku yi tarayya, tare da cewa kai baka aikata ba, amma kana kallo, amma baka hana shi ba, kuma kana da dama, kana da ikon da zaka hana shi, ka ƙyale shi. Idan ka hana shi, ka nuna mai baka ji daɗin abin da yake ba, to baka da laifi wurin Allah. Muna ganewa? Baka da laifi. Amma in kai shiru ka samu idanu, alhali kuma kana iya, ba wai dole sai ka hana mutum ka riƙe shi ka ce ba kai ba, a ce mai abin baya da kyawu, ce mai wannan sabon Allah ne, wannan ba daidai ba ne. Akwai wanda za ka hanawa ka riƙe hannuwan shi, matarka kana da iko a kanta, ɗanka kana da iko a kan shi, ƙananka kana da iko a kan shi, ɗan ƙananka duk kana da iko a kansu. Waɗanda ba su ba ko waɗanda ba ka da iko a kansu, iyaka ka gaya musu, sai ka sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya ɗora maka. To su maimakin su haka nan, a'a, sai su yi shiru suna kallo. Ƙarshe ma mugun aikin da su ake yi, sun yi shiru, kaga laifi bi suka hada, suna iya hana ba su hana ba, kuma sun afka sun aikata. Allah ya kiyaye. Wadhalika yadullu ala tahawunihim bi amrillah. Mala ya ce wannan yana yin nuni akan ko oho da sako-sakonsu da suke yi game da umarnin Allah. Wa anna ma'siyatahu khafifatun alaihim, yana nuna cewa lallai saban Allah da suke yi suna ganin abu ne mai sauƙi. Falau kana ladaihim ta'zimun li rabbihim, da a ce a wurinsu akwai girmamawa ga Allah mahalicinsu, lagharu, da sun yi kishi, li maharimihi, ga aikata abubuwan da Allah ya hana. Idan kaga ana abin da Allah baya so, ya kamata kai kishin Allah, Kai kishin addinin Allah, ka nuna rishin jin daɗinka. Muna ganewa ko? Kamar yadda in ka gana wani abu na wanda zai hana samun duniya ka baka jin daɗi, ko ba haka ba? Aiki ne kake yi, wani mutum ne kake kai ma kaya kullum ya sayi, kullum sai ka kai mai, ɗan kasuwa ne kai, kullum sai ya maci na kin jikka 7, jikka 8, jikka 10, ran nan sai kai iske wani mai irin kayan har ana kilga mai jikka 7 ɗin. Ya za ka shi? Kana da imani sai ka ce rabon shi ne, yau ba ni da rabo, bari in wucewa ta. Alhaji, na wuni, ya gida, ya kwana biyu, yau wani ya riga na, babu matsala, rabon shi ne. In kuma ba ka da imani sai ka je ka yi tsaye wurin mutunan na ma sallama ka ƙyale shi, ya ma bakin ciki.
Haka ne.
Barka dai malam, ya gida, ka nuna ma baka san shi ba. Alhaji, yau ba a sayi kuma yau wani dan bakin ciki ya zo wurin. Ba dole ka yi kishi ba, ko ba ka kishi? Dole ka yi kishi saboda duniyar ka ce. Mai ma cinikin kullun jikka 5, jikka 7, jikka 10, ya kake ganin shi? To yau sai wani ya zo, kenan gobe ma ba mamaki an gama da kai, yanzu da wannan za a zanki. Kai kuma wannan kuɗi ka riga ka sa su kullun cikin lissafi, kullun sai an same su, kullun sai an ma wannan cinikin, ya kake gani? To yadda kake irin wannan kishin akan samayyarka, ka yi kishin addinin ka fiye da haka nan. Ka yi kishin duk wani abu da ake wanda Allah ta'ala ya hana. In ka ga ana abin da ba daidai ba, ya kamata ka zan kishin zahi, ka zan kishin haushi, ka sa baki ka yi magana in yana yiwa, in ba yiwa kuma ka yi inkari da zuciyarka. Wa zalika adhafu al-iman. Allah kara mana imani. Wala ghadibu li ghadabihi, kuma da a ce haka nan ne da sun yi fushi saboda fushin Allah. Wa inna ma kana sukutu anil munkar, mala ya ce abin da yasa yin shiru daga abin da baya da kyawu ma al-qudrati, tare da iko, ya zamanto mujiban lil uquba, mai wajabta uquba ne, lima fihi, saboda abin da ke ciki, min al mafasid al azima, na banna mai girma. Cikin shi akwai banna babba, shi yasa yin shiru daga banna ya zamanto shi ma a cikin shi akwai banna mai girma. To nan ne a inda za mu kwana, insha Allah gobe mu tashi akan wannan saboda sabon karatu ne. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana, Allah ya sa mu gyara. Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu. Allah subhanahu wataala ka shahi mana hawayenmu. Allah ka ba mu damuna mai albarka, ka ba mu cimaka mai albarka. Allah ta'ala ka shayar da mu ruwa masu yawa masu albarka, ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka tsare mana kasanmu daga duk wani makirci da kaidi ya Allah. Ka tsare mana shugabanninmu Allah, ka kara musu gaskiya da riƙon amana da adalci ya Allah. Jami'an tsaron mu da inda suke Allah ka kare su daga halayen 'yan ta'adda da 'yan bindiga. Jami'an tsaron mu da suka samu kansu a cikin wannan yanayi da aka kashe su, Allah ta'ala ka sa sun samu shahada ya Allah. Waɗanda suke raye, waɗanda ba su samu wannan jarrabawa ba, Allah ta'ala ka kare su ya Allah, kuma ka kara masu ƙwarin gwiwa akan tsaron ƙasar mu da addinin mu ya Allah. Allah ka ji roƙon mu ya Allah, ka amsa mana ya Allah. Matasan mu Allah ka shirya da su ya Allah. Allah ka raba su da lalacewa ya Allah. Waɗanda za su shiga jarrabawa nan gaba ya Allah, ƙarama da babba da ta tsakiya duka, Allah ta'ala ka ba 'ya'yanmu nasara, ka ba su cin nasara a ciki ya Allah. Allah ka sa su yi najahi a cikin ta ya Allah. Allah ka sa da yawa daga cikin su samu wannan jarabawa da sauƙi ya Allah. Allah ka ji roƙon mu ya Allah. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Akwai bayan Allah da yawa da suke mace ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya ya Allah. Allah ka tada su ya Allah. Allah ka sa wannan rashin lafiya ta zamanto kafara a gare su ya Allah. Marigaya Allah ka ji kansu da gafara da rahama, Allah ka sa sun huta. Allah ka haɗa mu da su gidan aljanna. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.